Sauraro, Assalamu alaikum. Bayan cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 30 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 28 ga watan Afrilu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris. Fim ɗin nan na masana'antar Kannywood Mai Martaba, wanda Prince Daniel Aboki ya bada umarni, ya kasance cikin jerin fina-finai da suka samu kasancewa cikin jerin tattun fina-finai da suka samu aka yi su da harsunan gida Najeriya kenan, wanda zai iya lashe kambun gasar AMVCA ta. Ana iya nuna goyon baya ta hanyar kaɗa ƙuri'a sau 100 a lokaci guda, kuma wani ba wani kuɗi ake biya ba kenan. Wanda ku ziyarci www.africamagictv/amvca don kaɗa ƙuri'ar ku. Mu haɗa kai domin kawo wannan kambun nasara gida. To, za mu faro labaran ne daga tunjimin gari mai mota, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana damuwarsa kan matsalar ƙarancin ruwan da ke addabar sassan jihar. Wannan ya bayyana hakan ne a yau kafin fara zaman majalisar zartaswa ta 27 da aka gudanar a sabuwar fadar gwamnati da ke rukunin gidaje na Kwankwasiya City. Ya ce tuni ya kira taron gaggawa da dukkanin masu ruwa da tsaki wajen samar da ruwansa a jihar Kano a wani mataki na neman mafita ga matsalar da ta addabi jihar. Ga dai gwamnan da bakinsa inda ya bayyana yadda al'amarin yake.
I have already summoned all stakeholders in the water industry.
Tuni na yi sammacin dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren abin da ya shafi harkar samar da ruwan sha a jihar Kano, musamman kwamishinan albarkatun ruwa na jiha da kuma daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, har ma da babban kwamiti na samar da ruwan sha. Kuma za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa mun samar da ruwan sha a jihar Kano.
Water supply.
To, wani ci gaban kuma, gwamnan Yusuf ya bayyana dalilin da ya sa aka gudanar da zaman majalisar zartaswar jihar a rukunin gidajen da ke Kwankwasiya City. Yana mai cewa hakan na da nufin ƙarfafa gwiwar masu gine-gine da ba a tare ba ko kuma ba su kammala su ba kuma ba su fara amfani da su ba, duka dai a wani yunkuri na faɗaɗa birnin Kano. A baya dai gwamnatin Kano ta baiwa masu kadarorin da ba a tare ba wa'adin watanni 3 su zauna ko kuma a ƙwace kadarorin. Gidajen alfarmar da ake magana a kansu kenan an gina su ne a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2015 a zamanin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, amma har yanzu da dama daga ciki ba a tare a cikinsu ba, duk da cunkoson da birnin da ke fama da shi.
Today we are holding the first Executive Council meeting here at the Kwankwasiya City.
A yau za mu gudanar da taron majalisar zartarwa ta jihar Kano a rukunin gidaje na Kwankwasiya. Mun yaka ne da gangan domin ƙarfafa waɗanda ke da gidaje a wannan birni wajen ƙarasa abin da ya rage na gidajensu tare da komawa cikin gidajen domin fara zama a cikinsu.
To be encouraged to pack into the city.
Ita kuwa majalisar dokokin jihar Kano ta gabatar da ƙudurin kafa hukumar kula da harkokin wutar lantarki a jihar kenan domin shawo kan matsalar lantarki da ake fuskanta. A wata sanarwa da mai magana da yawun kakakin majalisar Kamaluddin Sani Shawai ya fitar a yau, ya bayyana cewa kakakin majalisar Jibril Ismaila Falgore ya ce ƙudurin zai samar da cikakken tsarin doka da zai tafiyar da kasuwannin wutar lantarki a jihar. Ƙudurin zai kuma yi amfani da tsare-tsaren dabarun daidaita amfani da makamashi da hanyoyi daban-daban na samar da wutar lantarki, ciki hadda sabbin hanyoyin makamashi na zamani domin janyo masu zuba jari. To, yanzu kuma sai fannin shari'a, inda babbar jojin Najeriya Kudirat Kekere Ekong ta bayyana damuwa kan mutuwar mutane 112 da kuma jikkatar wasu 95 a masana'antar samar da wutar lantarki a Najeriya shekarar 2024. Kekere Ekong ta bayyana hakan ne a yau yayin gabatar da jawabin buɗe taro na hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa da shekarar 2025 ga alƙalai da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Ta buƙaci.
Bangaren shari'a da su tabbatar da bin dokokin tsaro na masana'antar tare kuma da hukunta masu laifi da suka saba dokoki da ke barazana ga lafiyar al'umma. Ta ce ba za a gaji da jaddada muhimmancin rawar da ɓangaren shari'a ke takawa ba wajen tabbatar da cewa hukumomin kula da harkokin wutar lantarki kamar NERC da aiki a cikin ka'ida da doka. Babbar kotun birnin tarayya Abuja da ke zaman Wuse Zone 2 ta yankewa Peter Nwachukwu, mijin fitacciyar mawaƙiyar waƙar Osinachi Nwachukwu, hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mai shari'a Ndechike Owosu Ehima ce ta yanke hukuncin a yau bayan da ta yi watsi da buƙatar kare kansa da Nwachukwu ya shigar, inda ta same shi da laifin kashe Osinachi a ranar 8 ga Afrilun 2022. Mai shari'ar ta bayyana cewa masu gabatar da ƙara sun tabbatar da dukkanin shaidu da doka take buƙata kafin ta yanke masa hukuncin na kisa. Osinachi, wacce shahararriyar wadda ta shahara kenan da waƙar ta Ekume, ta rasu tana da shekaru 42, abin da ya haddasa cece kuce a faɗin Najeriya, inda jama'a da dama suka buƙaci a tabbatar da adalci a gare ta. A fannin ilimi kuwa, gwamnatin tarayya ta umarci hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka WAEC da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta ƙasa NECO da su koma amfani da tsarin jarabawa ta na'urar kwamfuta gaba ɗaya daga shekarar 2026. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa shine ya bayyana hakan a yau yayin da yake sa ido kan jarabawar da ke gudana tare da jami'an hukumar JAMB a Bwari da ke birnin tarayya Abuja. Alausa ya ce WAEC da NECO za su fara amfani da na'urar kwamfuta wajen gudanar da ɓangaren tambayoyin zaɓa katiƙa tun daga watan Nuwamba mai zuwa. Ya ƙara da cewa daga watan Mayu ko Yuni na shekarar 2026 za a fara gudanar da dukkanin ɓangarorin rubuta jarabawar na zaɓi katiƙa da kuma gaba ɗaya ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sama da ɗalibai 500 masu buƙata na musamman ne ke rubuta jarabawar share fagen shiga jami'a ta UTME da 2025 a ƙasar nan, ciki hadda guda 92 daga nan jihar Kano. Shugaban ƙungiyar daidaito wajen ba da damar rubuta jarabawa ta JAMB nan Kano, Farfesa Muhammad Yahuza Bello, ya bayyana cewa an samar da hanyoyin da suka dace ga ɗaliban da ba za su iya rubuta jarabawar ta kwamfuta ba, musamman ma masu fama da lalurar gani. An yi amfani da na'urorin rubutawa rubutu kenan kamar su typewriter da slate da kuma taimakon masu rubutawa a madadin ɗaliban masu buƙata ta musamman. Ɗalibai daga jihohin Katsina da Kaduna da nan Kano ne ke halartar jarabawar, inda Farfesa Bello ya buƙaci ɗaliban kada wata tawaya ta hana su cimma burinsu na ilimi da suke da shi.
Ka'idar jarabawa shine cewa ɗan da ba za su yi amfani da kwamfuta ba, akwai masu matsa gani, ko rubutu ne sai an musu dara dara za su iya karantawa. Akwai kuma waɗanda suke da waɗansu matsaloli ɗin, waɗannan ake shirya musu, maimakon a ce su je su karanta a kwamfuta, ake karanta musu dalla dalla, sai su yi amfani da hanyoyi daban-daban su ansa. Akwai ɗaliba da ta ɗau jarabawa a nan, tana can tana karanta food and nutrition a Jami'ar Bayero, kuma ko lokacin ta yi wannan jarabawa tana cikin waɗanda suka samu maki mai yawa, ba kawai a wannan santa ba, a Najeriya ma gaba ɗaya ta samu maki fiye da 240. In mutum yana da wata kasa kuma akwai wata baiwa da Allah ya bashi da daman su, kwakwalwar su ma ta fi ta waɗanda suke ba su da wata matsala.
Wasu daga cikin ɗaliban masu buƙata ta musamman sun shaida wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya burukansu da suke son su cimmawa a nan gaba.
Da na rasa gani, ina ganin kamar ba wata dama, kuma yanzu yanayin ci gaba da aka samu, ga wayoyi masu magana, ga kuma kayan aiki wanda za su ba mutum dama ya karatu.
Na zama lawyer, in tsaya da kafafuwa na, kuma disability ɗina kai ya zama mun wani nakasa da zan ringa kalla, ya zama mun ability, ya zama mun power.
Burina yanzu idan ne wannan jarabawa, Allah ya bani nasara, sannan in ci gaba da karatu. Idan baka yi ilimi ba, wa abin da za ka yi wanda zai taimake ka a rayuwa?
Wallahi DSS nake so na zama, sincerely speaking, saboda kuma ina ji a jikina burina insha Allah zai cika. Yanzu haka akwai 'yan sanda wanda ba sa gani a Bauchi. Kowane aiki a duniya akwai abin da wani mai ganin ma ba zai iya shi ba.
Ta fannin siyasa kuma, tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana dalilinsa da ya sa shi da gwamna Sheriff Oborevwori suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Okowa ya yi wannan bayanin ne a wani biki da aka gudanar a ɗakin taro na Cape Top da ke birnin Asaba a yau, inda aka karɓe su a hukumance cikin jam'iyyar APC. A cewarsa, wannan mataki na da nufin amfanar da jihar Delta da kuma al'ummarta baki ɗaya. Ya ce sauya shekarar zai bai jihar damar samun ƙarin alaƙa da gwamnatin tarayya da kuma cimma moriyar albarkatu da dama da ke akwai a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana matakin da cewa matuƙar jarumtaka, dabara da kuma kishin ƙasa ne, yana mai buƙatar 'ya'yan jam'iyyar da su haɗa kai domin bunƙasa jam'iyyar a jihar. Masu goyon bayan jam'iyyun PDP da NNPP da dama sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi shi ne ya bayyana hakan yayin taron haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da al'umma karo na shida da aka gudanar a ƙaramar hukumar Buji a ranar Lahadi. Wannan ya tarbi sabbin mambobi cikin murna, yana mai nuna farin ciki da karuwar goyon bayan da APC ke samu a jihar. Namadi ya tabbatarwa sabbin mambobin adalci da daidaito da kuma haɗa kai a harkokin jam'iyyar, yana mai cewa muryoyinku za su ci gaba da samun sauraro da girmamawa da kuma daraja. Shi kuwa mataimakin gwamnan jihar Neja Yakubu Garba ya karyata rahotannin da ke cewa ya ajiye aikinsa. Da take magana da manema labarai a ranar Litinin a birnin Mina, Ummi Abdullahi, jami'ar yada labaran mataimakin gwamnan, ta bayyana rahotannin da ke kirarin cewa ya yi murabus a matsayin zuƙi ta malle. Ta ce mataimakin gwamnan yana nan daram a ofishinsa kuma yana ci gaba da gudanar da aikinsa daga matsuguninsa da ke kusa da gidan gwamnati a birnin Mina. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya soki ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi kan wasu kalaman da ya bayyana da cewa sun zagi Najeriya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a yau, Sanwo-Olu ya zargi Obi da yin kalaman da ba su da kyau game da Najeriya da kuma gwamnatin shugaba Bola Tinubu yayin wani taro da ya halatta a jami'ar Johns Hopkins da ke Amurka. Peter Obi a sakonsa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar 25 ga Afrilun bana cewa rashin ingantaccen shugabanci shi ke jefa ƙasa cikin koma baya, yana mai cewa da shugabanci mai nagarta da tausayi al'umma na iya samun ci gaba mai ɗorewa. To sai dai gwamna Sanwo-Olu ya bayyana halayen Obi a matsayin abin damuwa, yana mai zargin sa da hannu wajen ƙara jefa ƙasar nan cikin kuncin talauci. A wani labarin kuma, hukumar kashe gobara ta ƙasa ta gargaɗi masu neman aiki da su yi hattara da shirin damfara na bogi da ake yi da sunan ɗaukar aiki. Gargaɗin dai na zuwa ne bayan rahotannin da ke nuna yadda aka bayar da takardun ɗaukar aiki na bogi, inda wasu ke samun ayyukan gwamnati ba tare da gayyata daga hukumomin da suka dace ba. A wata sanarwa da shugaban hukumar Abdulgani Jaji ya fitar a yau, ya bayyana cewa hukumar bata taɓa baiwa wani kamfani ko mutum damar gudanar da aikin ɗaukar ma'aikata a madadinta ba. Ya ja kunnen jama'a da su riƙa bin hanyoyin hukuma wajen neman aikin gwamnati, yana mai cewa dukkanin waɗanda aka kama da takardun ƙarya don samun aiki zai fuskanci kamawa da kuma gurfanarwa a gaban kuliya. Karfe 6 da mintuna 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. To ana shan labaran ƙasa da nake taran ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Tunani marhaban, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu kuma yada zango a nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Namibia Netumbo Nandi Ndaitwah ta tsige ministan noma na ƙasar Mark Albert Hengari Bayan zarginsa da yi wa wata budurwa 'yar shekaru 21 fyaɗe da kuma ƙoƙarin ba ta cin hanci domin ta janye ƙarar da ta shiga tun a bara. Rahotannin kafafen yada labarai na cikin gida sun ce an kama tsohon ministan a ranar Asabar bisa laifukan da suka hada da fyaɗe da cin zarafin jinsi da kuma sace mutum sukutun da guda. An naɗa shi ministan noma ne a watan Maris bayan shugaban ƙasar ta sanya shi cikin manyan 'yan majalisar zattaswa guda takwas na jiha na ƙasar kenan. Yanzu haka dai ana ci gaba da bincike kan al'amuran. A sauran sassan duniya kuwa, fadar Vatican ta sanar da cewa za a fara kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon jagora, wato limamin Katolika kenan, Papa Roma, a ranar 7 ga watan Mayu. Za a gudanar da zaɓen a cikin ɗakin Sistine Chapel, inda jagororin cardinal masu shekaru ƙasa da 80 da ake kira Firamare na cocin Katolika za su taru domin zaɓen sabon jagoran mabiya addinin Katolika biliyan 1.4 a duniya. An yanke wannan ranar ne bayan wani taro da aka yi da safiyar yau, kwana biyu bayan jana'izar Papa Roma Francis, wanda ya mutu a ranar 21 yana da shekaru 88. To a wani labarin kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayar da umarnin dakatar da yaƙi na kwanaki 3 daga 8 zuwa 10 ga watan Mayu. Fadar Kremlin ta fitar da sanarwar a yau, tana mai cewa dakatawar ta zo ne a daidai da bikin tunawa da nasarar Rasha a yaƙin duniya na biyu. Moscow ta bayyana cewa tana sa ran Ukraine ma za ta bayar da irin wannan umarni, kuma shirye take ta martaba duk wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da za a cimmawa. To sai dai a baya Putin ya bayar da irin wannan umarni a lokacin bikin Easter, wanda dukkanin ɓangarorin biyu suka zargi juna da karyar yarjejeniyar, duk da cewa hakan ya rage yawan faɗan na ɗan lokaci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A fannin na kasuwanci, gwamnatin Amurka ta bayyana cewa cin hanci da rashawa na daga cikin manyan matsalolin da ke kawo cikas ga kasuwanci da zuba jari a Najeriya. A cikin rahoton ta na baya-bayan nan na 2025, rahoton na hukumar kiyasan kasuwanci ta ƙasa kan giɓin da ke akwai a fannin na kasuwanci, ofishin wakilan cinikayya na Amurka ya nuna damuwa akan rashin gaskiya da kuma tsafta a tsarin bayar da kwangila a Najeriya. Rahoton ya ce ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa yaƙi da cin hanci da rashawa na fuskantar cikas sakamakon rashin haɗin kai tsakanin ma'aikatan gwamnati da kuma katsalandan irin na siyasa. Rahoton ya kuma ce har yanzu akwai shakku kan iya ƙarfin tsarin shari'ar Najeriya wajen yanke hukunci da laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa. A wani labarin kuma, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya ta ce daga ranar 1 ga watan Janairun 2026 dukkanin filayen jiragen sama na cikin gida da ke aiki ba tare da lasisin aiki na doka ba za su fuskanci hukunci. Daraktan kula da daidaito a filayen tashi da saukar jiragen saman nasa da sararin samaniya ke na hukumar NCAA, Godwin Balang, shi ne ya bayyana hakan a yau yayin taron tattaunawa da masu filayen saukar jiragen saman da masu gudanar da su da aka yi a birnin Iko.
Ga labaran nishadantarwa.
Ta fannin na nishaɗi, gwamnatin Indiya ta ƙaddamar da wani babban mataki na hana wasu kafafen sada zumunta na Pakistan a yau, inda ta haramta fiye da 12 daga cikinsu saboda zarginsu da yada abubuwan tayar da hankali bayan wani hari da aka kai birnin Kashmir. Cikin waɗanda aka hana kenan sun hada da shafin sada zumunta na YouTube a Indiya, har na tashoshin yada labarai na Pakistan kamar su Down da Sama TV da ARY News, har ma da Bol News da Rafa, sai Geo News da kuma Suno News. An gargame shafukan kenan a ƙasar Indiya a yau, inda aka samu sako da ke cewa hakan ya biyo bayan umarni daga gwamnati dangane da harkokin tsaron ƙasa ko tsaron al'umma.
Za ku saurari labarin wasanni.